Zazzafar rigima ta kaure tsakanin Najeriya da Nijar akan Hamisu da Rakiya. Naburaska zai maka Rarara a kotu akan zagin Kwankwaso.
Ai babban buro uba ta bar muku Hamisu Breaker. Ai iska tarkacen banza. Hamisu Breaker ta Rakiya ta mai da Hamisu Breaker wanda yake. Ku kuka kawo zancen Breaker.
Ni kullum tunanin da nake yi shine, wanne irin tunani ne ko kuma wanne irin lissafi ne ga ɗan Najeriya da zai zauna ko ɗan Nijiyar ɗin da zai zauna ya zagi maƙociyarsa, ma'ana 'yar uwar ƙasarsa, ma'ana Najeriya, ɗan Najeriya zagi Nijar ko ɗan Nijar ya zagi Najeriya? To da wanne dalili?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, Rarara ka gama zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan karan akwai mataki na doka da kuma na shari'a.
An ruro wata sabuwar wutar gaba tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar akan abin da ya faru tsakanin mawaƙi Hamisu Breaker da jaruma Rakiya Musa. Duniya makwantar rikici, in ji Malam Bahaushe. A halin yanzu dai wata wutar gaba ta kunno kai tsakanin makwabtan ƙasashe kuma 'yan uwan juna, wato Najeriya da Nijar, inda ake ta ruwan bama-baman zage-zage ga juna, kuma duk hakan ta faru ne akan zancen Hamisu Breaker da Rakiya Musa. To abu dai kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce abu in ka san farkonsa, to fa baka san ƙarshensa ba. Yanzu dai ga abin da batun Rakiya Musa da Hamisu Breaker ya haifar, inda yake nema ya kawo rashin jituwa da rashin fahimtar juna tsakanin makwabtan ƙasashe guda biyu, wato Najeriya da Nijar. Najeriya dai da Nijar kusan kowa ya san cewa abu ne guda ɗaya, saboda akwai mutunta juna da girmama juna tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, kuma akwai soyayya da take wanzuwa tsakanin mutanen Najeriya da mutanen Nijar. Shi yasa tun a shekarun baya mawaƙa da dama daga Najeriya sun yi waƙoƙi akan cewa Najeriya da Nijar tamkar ƙasa ce guda ɗaya kuma uwa ɗaya uba ɗaya ake. Haka ma mawaƙa da dama daga Nijar sun yi waƙoƙi irin waɗannan. To yanzu dai da alama shaiɗan yana shirin kawo ziyara tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, kuma shaiɗan ɗin zai yi amfani ne da batun Hamisu Breaker da Rakiya Musa, kasancewar shi Hamisu Breaker ɗan Najeriya ne, ita kuma Rakiya Musa 'yar Nijar ce. Dangane da batun Rakiya da Hamisu, an gabatar da wani shiri na kai tsaye a TikTok, wato live program, wanda a ƙarshe ba a ƙarƙare shirin a cikin lumana ba, domin kuwa a cikin shirin babu abin da ake ji face ruwan manya-manyan zage-zage da kuma munanan kalamai na muzanta juna. Tsabagen ma abin ya ɗau zafi a cikin shirin, kowa ya ƙi tsayawa ya saurari ɗan uwansa, kawai sai ruwan zagi ake yi ta uwa ta uba har da kakanni. A cikin ruwan zage-zagen da ake yi an ji wata murya wadda da alama tana wakiltar ƙasar Nijar ne, wadda take cewa Rakiya ita ta yi wa Hamisu riga da wando, ita ce ta sa Hamisu ya zama abin da ya zama a yanzu. Bari ku ji kaɗan daga cikin wannan ruwan balbalin bala'i da aka balbala tsakanin Najeriya da Nijar.
Ai babban buro uba ta bar muku Hamisu Breaker. Ai iska tarkacen banza. Hamisu Breaker ta Rakiya ta mai da Hamisu Breaker wanda yake. Ku kuka kawo zancen Breaker. Mu ba mu san wani Breaker.
An muku baƙin cikin cin gado. Ba ku
Nijar ta e kan fula an buro uba.
Ai an gano
ku. Da Allah komite in cin uwa Hamisu Breaker a zamo organize a Niger. Komite na cin uwa Hamisu Breaker a Niger.
Gobe ma za mu shiga show, zai shiga show. Dan tuntun uwar baban.
Kina Lesbian, tsohuwa mai farin gutsu, shegiya, tsohuwa mai ruwan gutsu, kina ta
Wa iyazu billah, Allah ya kyauta. To wannan dai sai dai mu ce Allah ya taƙaita wannan rigima. Amin. A wani labarin namu kuma, Mustapha Naburaska ya yanka Dauda Kahutu Rarara zazzafan gargaɗi akan zagin Kwankwaso. Fitaccen jarumin Kannywood wanda ya shahara a fannin barkwanci, Mustapha Badamasi Naburaska, ya yanka wa fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zazzafan gargaɗi akan zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mustapha Naburaska ya fito a cikin fushin fusata, inda ya aika wa Rarara wannan saƙo akan cewa wannan karan ba za su bari Rarara ya ci gaba da zagin shugabanni da iyaye a jihar Kano ba. To shi dai dama Rarara Kamar yadda kuka sani, mawaƙi ne kuma ɗan gaban goshin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Don haka faɗuwar da su Ganduje suka yi a zaɓen gwamnan jihar Kano 100% ya shafi Rarara. Saboda tun kafin zaɓe, Rarara yana tare da Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda shine mataimakin Ganduje kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar tasu ta APC. Don haka Rarara ya fito iya ƙarfinsa da duk abin da zai iya ya tallata Gawuna. To bayan an yi zaɓe Gawuna ya faɗi, wasu fusatattun matasa suka farwa Rarara, inda aka je aka banka wa gidansa wuta, aka kuma je aka yi raga-raga da ofishinsa, motocinsa ma aka banka musu wuta suka ƙone ƙurmus. Kamar yadda za mu iya cewa kusan kowa ya san wannan labarin. To yanzu dai Rarara ya fito da fushi biyu. Fushin farko shine na faɗuwa zaɓe. Fushi na biyu kuma shine asarar da aka tafka masa, domin tun kafin ya gama kiyasta asarar da aka yi masa, ya ce an yi masa asara ta sama da naira miliyan 800. To Rarara dai ya huce waɗannan fushi guda biyu akan wata zazzafar waƙa da ya fitar akan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda Rararan ya fata-fata da Kwankwaso a cikin waƙar. Hakika wannan waƙa ta Rarara ta taɓa 'yan Kwankwasiyya, domin kuwa sun fito sun mayar masa da martani kala daban-daban, har da wanda aka yi akan mahaifiyar Rararan. To daga ƙarshe dai Mustapha Naburaska ya ce duk ba ma wannan ba, daga yanzu sun daina bari wani ya fito yana zagin shugabanni da iyaye a jihar Kano. Dole ne duk wanda ya haka sai ya fuskanci fashin hukuma, wato dai Nabriskan zai ɗauki matakin doka akan Rarara. Mustapha Naburaska dai ya yi rantsuwar musulmi har sau uku akan cewa wallahi tallahi billahi lazi sai sun maka Rarara a kotu akan wannan cin mutuncin da yau Kwankwaso.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, rantsuwar dan musulmi, Rarara ka gama zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Rarara ka gama zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Rarara ka gama zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan karan akwai mataki na doka da kuma na shari'a. Wannan maganar da nake ma, na ji abubuwan daga bakunan mutane da yawa wanda za su ɗau mataki na shari'a a wannan karan. Don haka duk abin da ka gani a ƙwaryar cin tuwonka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka.
Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.